Baina ana na'imun, wata rana yana zaune fil hijir, a cikin hijir. Ja'ani Jibril, Jibril ya zo mini, fa hamadani bi aqibihi, ya taba ni da duddugensa, fa kuntu, na tashi. Fajalasu, na zauna, fa lam ara shay'an, ban ga kowa ba. Fa udtu, na koma liman da yi wurin da nake kwance. Ya sake taba ni da duddugensa, na da ban ga kowa ba. Zakara zalika salasa, su uku. Fa qala, ya ce fi salisa da cikin na uku, fa hada bi amri, ya kama damtsan hannuna. Wajarrani, ya jawo ni ila babil masjid, zuwa ƙofar masallaci. Ina zuwa ƙofar masallacin, fa idan yayin nan sai na ga bidabatin wani dabba, buraka kenan, wanda kara kafarar buraka, ya ambaci labarin buraka. Hali ta ce manzo Allah ce lamma usri bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da aka Isra'i da manzon Allah, ba an Isra'i da shi ba, illa wa huwa fi baiti, yana ɗaki na ne, fi tilkan lailata, a wannan daren. Sallar isha'a, ya sallar isha al-akhirata, na ƙarshe. Abin da ya sace na ƙarshe, magariba da isha ana kiransu isha'aini, isha'aini, kamar yadda za da lasar akan ce zuhuraini. To sai ce sallar isha'a al-akhirata, kar ka ɗauka wani isha ne, a ya yi sallar isha na ƙarshe, wato ba magariba ba, isha ɗin. Wana mai bacci baina na tsakaninmu, balan ma kana qubayl al-fajr, mu dai muna ta bacci kafin alfijir yayi. Ahabbana, annabi ya tada mu daga bacci, ya faɗakar da mu rasulullah. Falamma sallar suba, da ya sallaci asubahi, wa sallaina, muka yi sallah. Qala, ya ce ya Umma Hani, ke Umma Hani, laqad sallaitu ma'akum al-isha al-akhirah, na yi sallar isha na ƙarshe tare da kamar aiki, kamar da kika gani, bi hadar wadi, a wannan korama na Makka. Sun majitu, sannan a wannan daren bayan na yi sallah tare da ku, na zo Baitul Maqdis, fa sallaitu, na yi sallah fi a cikinsa. Sannan gashi na dawo, sallaitu gada ta ne sallan asubahi ma'akum, tare da ku, al'ana kama tarawna, kamar ne kuna gani a gabana, kama tarawna. Wala wannan ya bayyana cewa annahu bi jismihi, an tafiyar da annabi da jikinsa ne. Ruwayan Abi Bakar min ruwayati Shaddad ibn Aus annahu qala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi lailata usri bihi, ranar da aka Isra'ila shi, ya Rasulullah, talabtuka, wa na neme ka ya Rasulullah, albari hadin jiya, fi makanika, wurin da kake kwana, balam ajirka, ban same ka ba. Fa jabahu, ya amsa ma annabi, anna Jibril alaihi salam, a wanda ya saba gani ba, Jibril ne alaihi salam, muhammadani, ya ɗauke ni ila masjid da aka samu ka je masallacin Qudus. Ruwaya Umar radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maki ya ce sallaitu lailata usri bi, na yi sallah ranar da aka Isra'ila ne bi muqaddamin masjid, a gaban masallacin Makka. Sun madakatu sawarata, na shiga farfajiya. Fa idan ana bi malakin qa'imin, sai na ga wani mala'ika a tsaye, ma abu aniyatun salasu, yana da kore guda uku. Ba zakarar hadisi, ya ambaci hadisi. Wa hadhihi tasrihat, waɗannan abubuwa waɗanda suke bayyanannu, sahiratun, ai bayyananne ne, gairar musayyatin, bai koro a hankali ba. Wato mara ala zahiri, za a ɗauki wannan Isra'i da aka yi da annabi a zahirinsa. An Abi Zarri radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa alihi sallam, ruwaya Abu Zarri kuma yana cewa annabi ya ce furija saqafu baiti, ina kwance a ɗaki a Maka, sai aka buɗe rufin ɗaki na, wa annabi Makka ta ina Makka. Wannan zala Jibrilu, sai Jibrilu ya sauko wuri na, fajara sadri, ya yi yanki kirgina, sun baka salahu, ya wanke shi bi ma'i Zamzam, da ruwan Zamzam, ila akhir qissati. Shi sai ake cewa tsaga ƙirjin annabi so biyu ne, an dai san tun yana ɗan shekara 2.